Honorable Ibrahim ne Namadi.
Kwankwasiya kaji gida.
Na Dala ya ce a faɗo asali.
Mu mutunci ya fi kuɗi.
Irin koyi da jagora Sanata Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso da Balaraban gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf wajen kulawa da ayyuka da al'ummar Kano. Honorable Ibrahim Ali Namadi yake sanya idanu ga ayyuka babu dare babu rana don bin diddigin aikace-aikacen gwamnati don sauke nauyi da amana da aka ɗora masa. Hakan ya sa ƙungiyar injiniyoyi ta ƙasa Najeriya ta yi hangen nesa ta zaɓi Honorable Ibrahim Ali Namadi bisa jajircewarsa da kuma gagarumin ba da gudunmawa da yake yi wajen bunƙasa ayyukan injiniyoyi tare da ci gaban al'ummar wannan jiha tamu mai albarka, ta bashi lambar yabo. Honorable Ibrahim Ali Namadi yana godiya ga Allah maɗaukakin sarki, yayi kuma jinjina ga ƙungiyar injiniyoyi ta ƙasa Najeriya da ta tantance shi ta bashi lambar yabo bisa ƙa'idoji da dokoki na ƙungiyar dan cancanta, ya ce jamilin jiddan. Kwamishinan ma'aikatar bibiya sanya ido yana bawa al'ummar jihar Kano tabbacin ci gaba da bin diddigin ayyukan gwamnati bisa yaddar gwamnatin jihar Kano don ci gaban jihar Kano na Mahadi Kature. Wannan saƙon taya murna ne na ba da lambar yabo da ƙungiyar injiniyoyi ta ƙasa Najeriya ta bawa Honorable Ibrahim Ali Namadi, kwamishinan ma'aikatar bibiya sanya ido da bin diddigin aikin gwamnatin jihar Kano.
Madugu ya gaya mana wannan, babu mu ba ƙara gade.
Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, barkanmu da sake jibintar lamuran juna cikin shirin Iya Ruwa. Shirin da bisa al'ada ke baiwa 'yan siyasa damar tofa albarkacin bakin su kamar yadda sashi na 39 na kundin tsarin mulkin ƙasar nan ya bada dama. Damar da mu ma muke cin gajiyar ta a sashi na 22 na wancan kundi. Matsayin mu na dirka ta huɗu da ke tallafe feniya da tsarin mulkin dimokuraɗiyya a sabuwar duniyar zamani. Shafi'u Abdullahi Fanshekara ke fatan kun wuni cikin ƙoshin lafiya. Batu mafi ɗaukar hankali da ke ci gaba da walan keluwa gami da ya mutsa hazo a dandalin siyasar ƙasar nan daidai wannan kadami bai wuci subul da bakan nan da sakataren gwamnatin tarayya George Akume ya yi ba, na yi wa masu sha'awar zawarcin kujerar shugabancin Najeriya a kakar 2027 daga shiyar arewa kan da garkin cewa sa'ada na toshin su har zuwa shekarar 2031, sa'ilin da jagaban zai janye jikinsa da zarar ya karkare wa'adin mulkinsa na biyu. Ko da dai a cewar masana kimiyyar siyasa da ke fashin bakin al'amuranta, wannan dambarwar 'yar tankiya gami da nuna wa juna yatsa da ta barke tsakanin mabukata dafe madafin ikon tun gabanin kewayowar kakar zaɓe wani alami ne da ke haska rashin ƙosawar dimokuraɗiyyar Najeriya, duba da gaza tantance lokacin mulki da kuma lokacin siyasa. Farfesa Abubakar Kari, malami a jami'ar babban birnin tarayya Abuja, na daga cikin masanan da suka bara da faɗin 'yan siyasar Najeriya a wannan jamhuriya ta huɗu da aka tsinci kai a ciki. Sun yi shura da wannan ɗabi'a ta riga malam masallacin ganganimar rigataran gwadar ɗawisin ɗarewa kan madafin iko tun gabanin lokacin zaɓe ya kewayo, saboda akasarinsu burin biyan bukatun ƙashin kai ne a gabansu, ba wai na al'umma ba. Sai dai ya ce wannan ɗin ba shine na farko ba, domin ya taɓa faruwa a Najeriya, yanzu ma kuma yana ci gaba da faruwa. Kasancewar ko a shekarar 2002 zamanin mulkin jam'iyyar PDP, Anthony Anini ya taɓa fitowa gada gaya shelanta wa duniya kada kowa ya yi tunanin cewa zai yi takara da Olusegun Obasanjo matuƙar bai kammala tagwayen teniyoyinsa biyu ba kamar yadda kundin tsarin mulkin ƙasa ya bashi dama. Kazalika a lokacin Goodluck Ebele Jonathan ma an faɗa wa masu rarage ban kwaɗayin hawa kujerar shugabancin Najeriya cewa bai shirya yin falan ɗaya a kujerar mulkin ya barta ba. Sannan bayan ya ci ya cinye da Buhari ya zo, shi ma ya ce babu abin da zai hana shi yin tazarci a kan karagar mulkin Najeriya, musamman maganin yadda ya ɗauko aikace-aikace na saita ƙasar, wa'adi ɗaya tilo ba zai ishe shi ya kammala ɗora Najeriya a kan layi ba. Kowanne kuma a cikinsu ya yi wannan ikirarin ne tun gabanin kada kujen siyasa. A sauran ƙasashen duniya dai da dimokuraɗiyyarsu ta burin ƙasa da Najeriya ke kallo a matsayin matsokaci, irin Amurka da Faransa, ba haka suke tafi da al'amuransu ba. Siyasa da sha'anin gudanar da mulki kowace tukunya ce mai zaman kanta, murhunta daban. Inda aka ce da zarar kakar zaɓe ta ci ta cinye, shugaban da ya nasara an rantsar da shi, shikenan an jingine batun siyasa, harkokin mulki ake sawa a gaba gadan-gadan tare da gina ƙasa da 'ya'yanta baki ɗaya. Ko da dai daga bisani masanan sun ce abu Abinda shugabanni ke yi a Najeriya wani salo ne na ɗauke idanun 'yan ƙasa daga kallon gazawar cika alkawuran da suka yi musu yayin yaƙin neman zaɓe. Dalilin da ya sa kenan koyaushe suke ƙoƙarin matso da nesa kusa. Gaba kenan dai da bayan shan fassara kala-kala daga bakunan masana masu tsinkaye kan al'amuran shugabanci da jagorancin jama'a, su ma 'yan siyasa musamman masu ganin wallan gwamnatin APC suka ara suka yafa, suna masu cewa kalaman na George Akume wani alami ne da ke haska ban kwanan gwamnatin Tinubu da 'yan Najeriya saboda rashin ƙwarin gwiwar iya kai bantanta a kakar zaɓen shekarar ta 2027 mai zuwa. A don haka kuma su sani shure-shure baya hana mutuwa, kamar yadda tsohon kansila Honorable Kabiru Shugaba Ƙofar Na'isa ke shaidawa duniya, ko da dai baya ga hakan bai gushe ba sai da yayi wata bankaɗa ta siyasa.
George Akume ya isar da saƙon gwamnatin tarayya ne don ya ji wani shiri Arewa take ciki. To duk da wani shiri da Arewa take ciki ba wani abun tsoro ba ne, saboda duk shirin da ake ciki Bola Tinubu ya riga ya ɗau layin da sai dai a yi haƙuri a kuma tsaya a zo a haɗa kai da talaka, ba don kuma in ka lura cewa ita PDP da take babbar jam'iyya ta adawa ya riga ya raba ta biyu, sannan kuma ka ɗauki sauran jihohi za ga wannan rigima har ƙasa take. To amma duk ba a nan gidan take saka ba. Shin wai alƙawarin da aka yi an sauka ne ko yau shekara nawa da Bola Tinubu me ya sauke? Yau gashi talaka ci da kyar sha da kyar, duk da an magana su ce sun san da haka, to yaushe za a fitar da jaki daga dima? Wannan ba abu ne wanda yake yan arewa za su tada hankalin su ba, illa yan arewa su zo su ja hankalin al'umma, su ja hankalin zababbu, su tsaya su ga cewa me ya kamata a yi wa talaka. An turo mana ministoci na tsaro babba da ƙarami, amma kaga ba wanda ya aikin Boy Scout, amma kaga an ban muna tafka tafka. Ga kuma harkar noma wanda har Jamus ta zo za ta ba da gudunmawa harkar noma a Najeriya, amma an ɗauki arewa an sideline namu an tafi. Yanzu ina kudu ina noma? Amma duk da haka sun riga sun shirya. In ka ruga Lagos ta yi rumbun ajiyar abinci ba don komai, sun je sun Babarodo sun nuna musu domin su yi harkar noma, su yi harkar ƙananan masana'antu. Bayan mu kuma duk masana'antun da ake takama da su suna kudu, amma kaga yan arewa sun zura ido suna. To ina kira ga yan arewa ka a ja hankalin su akan wannan takara da wannan magana da Jojo Kume ba ita ce abu mafita ba. Mu dawo mu dage mu turja. Ba wani dan Najeriya da ya isa daga kudu kowaye shi ya mulki a ƙasar nan ba tare da yan arewa ba. Mu muke da yawa, mu muke da komai, muke siyasa, muke komai, amma rashin taimakon junanmu ya sa muna kwanciyar kan zani a kasuwa.
Ai wai suna gani 'yan arewacin Najeriya da suka yi sai da suka kammala wa'adinsu na shekara 8, su ma yanzu 'yan kudanci suna da haƙƙi su kammala nasu wa'adin na shekara 8 gabanin idan mulkin zai dawo arewa ya dawo arewacin Najeriya.
Tun da aka halarci dimokuraɗiyya daga Amerika, abin ta zagaya population ake nufi, rinjaye ake nema, kuma mu muke da rinjaye. Wannan wani abu ne na son zuciya aka shigo shi. Allah ji kan Alhaji Muhammadu Abubakar Rimi, duk sun tsaya sun daki tebur akan wannan a wafin din wannan ba wannan ka zo ka haɗa jama'a gabar da kudu arewa, in an zaɓe ka ka ci zaɓe, amma zancen shiya shiya babu. In kaga an zaɓo shiya shiya, shi yake kawo kabilanci, kawo bambanci, yake kawo shiya shiya. Idan na hau in shiya ta wannan shiya in hufar da ita. Idan ko aka haɗa ka zaɓe ni muka zaɓi juna, to duk inda za mu tabbatar da alheri ya tabbata a ƙasa za mu. Amma gashi nan duba abin da Ghana ta, har abada Najeriya ba za ta kamo Ghana ba, saboda sun riga sun zame mana siya. Kaga a ilimi sun sha gaban mu, a karɓar mulki sun riga, a harkar ƙwarewa sun sha gaban mu, a harkar dimokuraɗiyya sun sha gaban mu.
Tsohon kansila Honorable Kabiru Shugaba Ƙofar Na'isa kenan, guda cikin dattawan 'yan siyasa alawa irin ta da a yankin arewacin Najeriya. To sai dai duk da waɗannan koke-koke da wasu ke yi da salon kamun ludayin gwamnatin ta jagaban da ke an ce shi ra'ayi riga ce kowa da kalar tasa, a gefe guda kuma akwai masu godiya da alasan barka dangane da yadda Asiwaju Bola Ahmad Tinubu ke jan zaren mulkin nasa, tare da yi wa abokan birnin da suke sukar tasa martanin cewa idan dai jagaban ne iya gani iya kyalewa akan karagar mulkin Najeriya ifarar tumfafiya, domin ko an ki ko an so ba shi ya karzo man bara taya aka bashi.
Bukatar talaka ita aka ba ku gwamnonin nan guda 36. To mai girma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, yanda 'yan jam'iyyunmu suka ba shi shawarar cewar ya kamata a ƙirƙiro wani abu wanda ya kamata talakawan Najeriya, wato na yabani fantsama, su samu ɗan wani abu, su samu wanda za su dinga samu ilimi kyauta, su samu karatu kyauta, su samu abinci kyauta. Aka ba ku kwamiti ƙarƙashin mataimakin shugaban ƙasa, wato Kashin Shattima, ku ƙirƙiro wani abu da talakawanku na jihohi 30.
Shida za su dinga samu, wanda gwamnati za ta fitar musu da wani abu saboda wannan raɗaɗi da aka yi na cire tallafin mai. Amma zaman naku sai ya zamanto har yanzu ba mu ji komai ba. Buƙatar talaka aka ba su, sun yi zama na zaman shan shayi.
Dauda Abba Fage, ɗan gwagwarmaya daga tsakar gidan jam'iyyar APC mai hamayya da salon kamun ludayin gwamnatin NNPP mai mulkin jihar Kano. To sai dai ba cinya ba kafar baya, domin a iya cewa da awar tasa tamkar ta bayan kunnuwan abokan birnin siyasar tasa suka wuce. Kasancewar a mahangar matashi Zaharaddini Eskabara, mataimakin shugaban ƙungiyar nan ta Abba Ka Gyara Targaɗe Komai Zafi, bai ga wani mai hankalin tsallaka titi ba da zai sahalewa jam'iyyar APC ci gaba da mulkin Najeriya, saboda ba a cizon mumini sau biyu a rami ɗaya.
Duk wani mai hankali wanda ya san talaka ɗan uwansa ne, wanda ya san al'ummar Najeriya ɗan uwansa ne, wanda ya san 'yan Najeriya suna cikin wannan halin, in mutum duk kuɗinsa, ko malami ko basarake, ya san Najeriya talakawan ciki suna cikin kuncin rayuwa da fatara da talauci, ya zo ya ce zai kare jam'iyyar APC a 2027, wannan mutum kowane ne, wallahi sai mun ce Allah wadaransa, kowane ne, saboda 'yan Najeriya sun san halin da Bola Ahmed Tinubu ya sa su, sun san halin da su Barau Jibrin suka sa su. Shi yasa muke gayawa suka wasu maila duk biya hadisanka da maganganun da kake yi a wannan magana ta tasir fam. Kawu Sumaila, har yanzu ba mu ji maganar ka ba, haka ba mu ji maganar Alma Ɗakin Gini ba, ko kai ma ka shiga cikin su kana goya musu baya. Ku fito ku mana bayani. Haka Kabiru Alhassan Rum, shi ma ba mu ji bayanin sa ya zo yayi maganganu akan wannan magana tax reform ba. Ko kuna goyon bayan jam'iyyar APC ta ci gaba da gallaza mutane? Tunda dama muna da irin za ku shiga cikin ku. Mai girma gwamna, al'ummar jihar Kano sun ce a yaba maka kuma a gode maka bisa yanda ka ɗauki kuɗi ka ba Hajiya Mariya Galadanci naira miliyan 2 ta hannun mai imani mai mutunci Kwamar Baba Halilu Dante MON MNI FGNK. Baba Halilu Dante, muna gode maka, mai amana mai mutunci, da ka ɗauki wannan kuɗi ka je ka kai mata. Wannan mata tana godiya, al'ummar cikin garin Kano su ma suna godiya.
Matashi Zaharaddin S. Kabara kenan, mataimakin shugaban ƙungiyar Abba Ka Gyara Targaɗe Komai Zafi. Da tasance kuma za mu karkato akalar shirin zuwa nan gida jihar Kano ɗungurungum. Da yanzu haka rahotanni ke labarta cewa kallo ya koma sama tun bayan da gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf da sakaliyar yammacin wannan rana ta Alhamis ya kwance rigiza tare da sauya mata shiri ta hanyar yi wa kunshin majalisar zartarwa sagaran bawul, inda aka yi sauye-sauye da canje-canje domin ci gaba da cikawa Kanawa alƙawuran da ya ɗaukar musu. A wata sanarwa da kakakin gwamnan na jihar Kano Sunusi Bature Dawakin Tofa ya fitar, gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf ya soke ofishin shugaban ma'aikata na gidan gwamnati wanda Alhaji Shehu Wada Sagagi ke jagoranta, sannan ya cire sakataren gwamnatin jihar Dr. Baffa Bichi sakamakon rashin lafiya. Sanarwar ta ce gwamna ya cire kwamishinoni kimanin guda biyar da suka haɗar da Ibrahim Jibrin Fage na ma'aikatar kuɗi, da Ladidi Ibrahim Garko ta ma'aikatar al'adu da yawon buɗe idanu, Baba Halilu Ɗantiye na ma'aikatar yaɗa labarai, Shehu Aliyu Yan Medi na ma'aikatar ayyuka na musamman, sai Abbas Sani Abbas na ma'aikatar raya karkara. Sanarwar ta ce gwamna ya yi sauye-sauyen ne domin inganta aikin gwamnati da kuma taimakawa gwamnan wajen kai roman dimokuraɗiyya ga 'yan jihar. Haka kuma gwamnan ya yi wa wasu kwamishinonin sauye-sauyen wuraren aiki waɗanda suka haɗa da mataimakin gwamnan da aka ɗauke shi daga ma'aikatar ƙananan hukumomi zuwa ma'aikatar ilimi mai zurfi, da Muhammad Tajo Usman daga ma'aikatar kimiyya da fasaha zuwa ma'aikatar ƙananan hukumomi, Dr. Yusuf Ibrahim Kofar Mata daga ma'aikatar ilimi mai zurfi zuwa ma'aikatar kimiyya da fasaha. Sauran sun haɗa da Hajiya Amina Abdullahi daga ma'aikatar jin kai da rage talauci zuwa ma'aikatar mata, Nasiru Sulagaro daga ma'aikatar muhalli da sauyin yanayi zuwa ma'aikatar ayyuka na musamman, da Haruna Umar Doguwa wanda aka ɗauke daga ma'aikatar ilimi, komayya zuwa ma'aikatar albarkatun ruwa. Ali Haruna Makoda daga ma'aikatar albarkatun ruwa zuwa ma'aikatar ilimi. Aisha Lawan Sajirano an mayar da ita ma'aikatar al'adu da yawon buɗe idanu. Daga bisani kuma waccan sanarwa ta kakakin gwamnan Injiniya Abba Kabir Yusuf Sunusi Bature Dawakin Tofa ta buƙaci kwamishinonin da aka cire da su samu gwamna a ofis domin ba su umarni na gaba. Ya Allah kuma wannan namijin ƙoƙari da gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf ɗin ke yi shine ya sanya Hajiya Lami ta icen kabari ta ga dacewar ta zo ta yaba masa bisa yadda gwamnatin tasa ta zama garkuwar mata, maza da matasa.
Ba abin da za mu ce da Allah sai godiya. Abba Kabiru Yusuf da yake tallafawa mata 50,000 50,000 da ya ba su jari. Muna gode wa Allah subhanahu wata'ala da kuma Bichi an taimaka musu da makarantu da ilimi da yake ba su.
Kuna ganin wannan 50,000-50,000 da ake bayarwa za ta taimaka wajen rage wa mata raɗaɗin rayuwa?
In Allah ya yarda, ai mai girma gwamna jajirtacce ne, yana ba su ilimi, yana ba su jarika da tallafi da yake bayarwa. Ga awakai ma ya raba mata yana ba su. A ƙananan hukumomi su riƙe jarin su. Ka san mace duk waya aka bata jari akwai ta tattali, tana adani. Kisa muke gode wa Allah mai girma gwamna, Allah ya daɗa yaukaka, Allah ya daɗa kare ka daga sharrin masharanta.
'Yan siyasa kenan kuna ganin
Ai ba abin da za mu ce Buharin gwamna sai dai Allah ya tsare shi, Allah ya raba shi da tsohuwarsa lafiya, Allah ya ji kan tsohonsa. Ai ba abin da za a ce, komai yayi, komai ake buƙata yayi.
A nan gaba akwai wani abu da kuke buƙata shi gwamna ya muku?
Kai ga gwamo kuma muna ba da kukan mu gwamo. Mai girma gwamna ka tallafa musu da titi, dan an ɗauko mai ciki kan a kawo ta ta galabaita da gora, sai da suka haɗa kuɗin su miliyan 10 suke yin titi. Don Allah mai girma gwamna ka tallafa musu, ka taimaka musu.
Ashe dai ba iya 'yan Kwankwasiyar ne kaɗai irin su Hajiya Lami ta icen kabari ke tozali da aikace-aikacen raya ƙasa da gwamnatin Abba Gida Gidan ke yi ba. Daga jam'iyyar APC mai hamayya ma akwai tsohon SA Honorable Awwal Bala Makwarari, wanda ya ɗora da faɗin cewa matsayinsa na ɗan kishin jihar Kano, duk wanda ya hanga yana yi wa al'ummar jihar abin a zo a gani dole ya jingine hamayyar siyasa ya ce masa waldan.
A matsayinmu na 'yan jam'iyyar APC, duk inda muka ga abin da yake na daidai, abu na alkhairi wanda zai ciyar da Kano gaba, ya gina Kano, wajibi ne mu yaba. Mai girma gwamna, muna gode maka. Kowa ya san hanyar Ja'in, hanyar nan wanda misali aka samu abubuwa mara daɗi a baya, wanda yaran nan suke iya fitowa titi su tare titi su yi ƙwace kuma su yi abin da ba daidai ba. Mai girma gwamna yanzu da ya ba hanyar nan ya ga ba fitilu, a take a wajen yayi ya ce a zo a sa fitilu. A kwana 2 aka gama sa duk fitila. Duk wanda ya ba hanyar nan zai ga haske yanzu, kuma shi haske shi security ne. Sannan mai girma gwamna, akwai sabon titi. Mai girma gwamna ya ba hanyar nan ya je ga yadda ake cunkoso motoci da mutane ba sa iya wucewa. Mai girma gwamna da kansa ya fito ya tattaka da kafa ya ga abin da yake faruwa a wajen. Attake yasa aka kawo motoci aka baje gurin, sannan ya ɗau titi tun daga sabon titi har Shekara. Abin da muke roƙon mai girma gwamna, ya kamata daga sabon titi abin da ya tafi Fan Shekara, mai girma gwamna, nan ma a sa fitilu domin inganta harkar tsaro, domin kuma su al'umma su ci gaba da gode maka, al'umma su ci gaba da yi maka addu'a. Wannan abin da mai girma kake, Allah ya saka ma da alheri, domin jihar Kano ka nuna kowa naka ne, jihar Kano ce a gabanka, babu bambancin jam'iyya. Shi yasa mu ma kullum muke ma addu'a, muke ba maka.
Awali Bala, maimakon ku da ya kamata a ce an jiwo kuna suka ga gwamnatin, sai a jiwo kuna yabo a matsayin kuna yan jam'iyyar APC.
Ai idan mun ga abin da ya zama gyara kayanka a gwamnatin, zamu nusar da gwamna domin a gyara, amma yanzu dai abubuwan arziki da alkhairi shi muke gani, domin ko ba komai gwamnatin jihar Kano, mai girma gwamna ya nuna cewa daga gidan dattawa ya fito, ya nuna cewa shi dan manyan mutane ne, domin aiki ake ba dare ba rana. Kuma zan yi amfani da wannan dama in gaya wa al'ummar jihar Kano, in gaya wa kuma 'yan Kano mazauna Abuja, ya kamata kullum ku dinga kallon jihar Kano, kada son zuciya da sirrai ya sa a yi abin da za a cutar da jihar Kano. Dan Allah dan Annabi, ya kamata ku bari jihar Kano ta samu ci gaba kamar yadda muke gani a yanzu.
Honorable SSA Awalu Bala Makwararin na gimtse kalaman nasa ne yayin da Mukutar kawo lakabin dodon rijiya ya zo yana cewa ta rigar mutuncin Najeriya da gwamnatin APC ta yi, babu ƙwararren telan da zai iya ɗinke ta a shekarar 2027 face injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso.
Tinubu insha Allahu da izinin Allah ya riga ya gama wa'adinsa. Gabaki ɗaya Najeriya ta tsurkuce tun daga ranar da aka rantsar da mai girma shugaban ƙasa Ahmad Bola Tinubu. Daga lokacin Najeriya ta gama lalacewa gabaki ɗaya. Najeriya yanzu muna neman cikakken likitan da zai iya ɗinke mana ita, shine kamar irin su injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso. Barau Jibrin, ka haƙura, an ɗora ka a keken ɓera, ba za ka iya ba.
Amma an ce kuma yankin arewacin ƙasar foyi 'yan siyasa ku tamkar kansa ba haɗe yake ba, ku iyakar wancan shi shugaban ƙasa ba da fito daga yankin kudancin.
Najeriya yanzu gabaki ɗaya muke magana, da kudu da arewa shugaban ƙasa ba zai iya ba. Kudu da arewa duk mun riga mun gama, shugaban ƙasa mun riga mun tabbatar ba zai iya ba. Mai girma gwamna, kai ne kwamanda janar yan Hizba, yan allowance masu ɗaukan 9,000 suna godiya da wannan shirye-shiryen da ake masa na ƙari, suna roƙon mai girma gwamna da ka duba allowance ɗinsu.
Tara ɗan Hizba ne da yake musu wannan kiraye-kiraye.
Mai girma gwamna, a duba wa'annan dakaru wa'anda suke, dan Allah 9,000 da ake ba su ba za ta iya kai musu komai ba. Shugaban ƙaramar hukumar Nasarawa da mataimakinsa, wannan yayyafi da ake wa 'yan jam'iyyar.
Wannan shine hali na mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf. Kun gaji Abba Kabir Yusuf, ku ci gaba da riƙe 'yan jam'iyya, za mu murƙushe jam'iyya adawa gabaki ɗaya. Yanzu gaba ɗaya ma ba ɗan adawa a Kano.
Mukutar Kawo lakabin dodon rijiya, ɗan siyasa cikin jam'iyyar NNPP Kwankwasiya. Daga ƙaramar hukumar Ajingi kuwa bakuncin Ibrahim Muhammad muka karɓa da ya leko yana cewa su dai kan babu abin da za su ce da gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf da sauran masu ruwa da tsaki a sha'anin shugabancin ƙaramar hukumar tasu face godiya, domin suna tsame musu kitse daga wuta.
Mu mutanen Ajingi muna godewa mai girma gwamna bisa ayyukan alheri da yake mana Ajingi, da ɗan majalisar jiha mai wakilta Ajingi, da zababben ciyaman ɗinmu na Ajingi.
Wannan bawan Allah Gali Tijjani, tun da muka zaɓe ka matsayin majalisar tarayya kawo yau ba mu ƙara ganin ka ka zo Ajingi Local Government ba. Domin na farko a ƙaramar hukumar Ajingi Allah ya adamu na bana Allah ya jarabce mu da rushe-rushe na ruwa da ta'adin ruwa, amma Gali Tijjani baka zo ka jajanta al'umma ba. Allah ya jarabce mu da rashe-rashe na manyan mutane, amma a ƙaramar hukumar Ajingi, ƙauyuka na Ajingi, baka zo ka mana ta'aziyya ba. Sannan alƙawarkan da ka ɗauka kafin ka ci zaɓe a ƙaramar hukumar Ajingi Local Government ba wanda ka cika daga ciki. Ka alƙawarin zaka taimaka wa ɗalibai na mataki daban-daban, amma har kawo yau ba ɗalibin ɗaya ƙwaƙwara da ka taimakawa. Ka alƙawari tallafawa 'yan jam'iyya wanda suka gwagwarmaya ta wajen tabbatar da kai a wannan kujera taka na mazaɓu 10 na Ajingi Local Government, ba wanda ka tallafawa ko mutum ɗaya. Sannan muna da matsalolin hanyar mota daga Gaya zuwa Ajingi, daga Ajingi zuwa Kunkurawa zuwa Balare. Ka yi alƙawarin duba wannan hanya, tun da ka ci zaɓe kawo yau baka zo ka duba wannan hanya ba, baka zo Ajingi ba, ba mu ganka ba. Domin mutanen Ajingi a siyasa an alƙawari ne, in muka ce zami zami, in muka ce mun bari mun bari. Wannan ta sa in kira duka ƙananan hukumomi biyu, Gaya da Ajingi, mu tashi mu haɗa kanmu mu kawo canji a wakilci na ƙananan hukumomi biyu, Gaya, Ajingi.
Matashi Ibrahim Muhammad Bakonkwashe cikin jam'iyyar NNPP mai mulkin jihar Kano. A madadin hukumar gudanarwar gidan rediyon Kano ƙarƙashin manajan darakta Abubakar Adamu Rano da shugaban sashin al'amuran yau da kullum Lurwani Idris Malikawa Garu, abokan aiki musamman Binta Idris Yola, Aminu Umar Hotoro, har ma da Badi'a Muhammad Ibrahim Indabawa. Shafi'u Abdullahi Fanshekara ke cewa wassalamu alaikum.
Madugu ya gaya mana wannan, babu mu ba kara gade.
Mai girma gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf tare da jagora injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso na farin cikin gayyatar 'yan uwa da abokan arziki zuwa ɗaurin auren 'ya'yansu Mujahid Kabiru Ado Zakirai da Rukayya Jamilu Isa, wanda za a yi a ranar Juma'a 13 ga Disambar wannan shekara ta 2024 da ƙarfe 3 na yamma. Za a yi wannan gagarumin ɗaurin aure ne a makarantar Malam Ibrahim Wababa da ke kan titin Daura, gangaren Haske Media, Tudun Wada a jihar Sokoto. Sai kuma ranar Lahadi 15 ga Disambar wannan shekara da muke ciki, inda da yaddar Allah za a ɗaura auren Nafisa Kabiru Ado Zakirai da Aliyu Usaini Custom da ƙarfe 11 na safe a babban masallacin Juma'a na garin Zakirai, ƙaramar hukumar Gabasawa. Allah ya bada ikon zuwa. Amin.
Mu yanzu alhamdulillah, Abba mun yaba da ayyukan da kai.